Rika zama da mutanen kirki. In kana zama da mutanen kirki, za ka ga ka zama mutumin kirki. Amma in kana zama da 'yan tasha, Allah ya kiyaye, ba ni son zama cikin ce za ka zama ɗan tasha. Ko ba ka zama ɗan tasha ba, za ka zama ɗan baki.
Ce tafi wattala'ata alaihim.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin nuzul, ya ce idan ƙarshen dare yayi, saura kiris asuba, Allah saboda karamci yakan sauko duniya sama ta ɗaya, saukowar da ta dace da shi. Mu mun yi imani tunda annabi ne ya faɗa. Idan Ubangiji ya sauko, shela yake yana: "Ina mai buƙata in biya masa? Ina mai neman tuba in yafe masa? Ina wanda yake son wani abu ya tambaye ni in bashi?" Manzo Allah ce haka Allah zai ta shela, saboda lokacin mutane suna ta bacci. Daman so ake a ga suwaye zakakuran bayi. An gaya maka lokacin kuma an jarraba ka, an sa maka daɗin bacci a lokacin. Shi yasa sai wani da wani ake samu a lokacin suna tashe, suna farke, suna ibada, suna cin gajiyar wannan shela da Ubangiji yake. Manzo Allah ya ce Allah ba zai daina wannan shela ba har sai an kira asuba, har sai alfijir ya keto. Shikenan, wannan damar ta kare, sai kuma gobe. Da haka ya ƴan uwa, mu gane cewa Allah mawadaci ne. Me hikimar sanin wannan? Dan duk abin da kake buƙata Allah yana da shi. Kar ka kulla ranka da wani dan adam. Yana daga cikin abin da yake mai da mutum baya, yake nisanta shi ga Allah, yake sanya masa damuwar rayuwa, shine ka ɗauki buƙatar ka ka kulla ta da wani ɗan adam. To ka gama lalacewa. Ai in kana so ka ga wulaƙanci, to ka ce wane ne zai biya ma buƙata cikin mutane ba Allah ba. To shi daga ranar da ya fahimci jiransa kake, to ka sai wulaƙancinsa. Shi ɗan adam haka Allah ya yi shi. In dai ya gane yanzu wane sai da ni zai rayu, to ka gama yawo. To da haka Allah yana gaya mana wannan ne dan mu rabu da dukkanin wani bawa, mu komo zuwa ga ubangijin bayi. Alaramma Ibrahim Yahuza Bauchi, Allah ya ƙara masa.
Duk abun da kaga kake yi na kirki, to Ubangiji ta'ala ne ya taimake ka kake yin wannan abu. Amma Allah bai taimake ka ba, za ka iya yi ba. Shi yasa mutum baya takama fa ya zo yana cewa ai ni bawan Allah ne, mutumin kirki. Ina, daga nan ka lalace kawai. Qalat al arabu amanna, qul lan tu'minu walakin qulu aslamna. In kai ga mutum yana alfahari yana cewa shi mutumin kirki ne, to ba mutumin kirkin ba ne. Don Allah ta'ala ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Saboda haka mutumin kirki ɓoye kansa yake yi, ɓoye kansa yake yi. Idan an gano shi ma, in waliyin Allah ne ya gano shi, sai bar wurin kar ya zama mutane fitina. Uwaisul Qarni, wanda manzo sama ya ce wa sai na Umar, in ka samu ganin sa ka nemi ya maka addu'a. Ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Sai na Umar yana tambaya, yana tambaya, duk aikin hajji in an zo daga Yaman sai ya siffanta shi. Akwai wannan, ina Uwaisu, ina Uwaisu? Ah, wannan mutumin miskini. Sai ce eh, sai ce shi din dai. Har wata ne ya zo aikin haji, ya ce manzo sama ya ce ina da kai ka mini addu'a. Shike ne masa addu'a. Da ya koma sai aka gano shi cewa ai shi din waliyi ne. Sai ana zuwa wurin sa ana ta neman addu'a da albarka. Da ya ga zai zama fitina a cikin mutane a Yaman, wallahi kaura ya koma wani gari, ba a san ma inda ya koma ba har ya bar duniya. Amma yanzu in a yanzu ne mutum ba shi kenan ya samu jari ba. Ka zo ga inda albarkan take, ka zo ake fi wannan ɗin albarkan ma. Kai ne fa za ka kawo albarkan ba, amma yana cewa nan ne albarkan take. Ka kawo kuɗi wai ka kwashi albarka, kuma alhalin kai ka kawo albarkan, don kuɗin naka shine albarkan. Ina albarkan take? Wancan gaibu ne. Sai ka kawo kuɗin a yi addu'an, buƙatan bata biya ba, gobe ma kuma ka sake kawowa. To ina albarkan take? A wurinka take. Kaga wannan 419 kenan. Ko mutum ya zo ya buga wani katon rawani da alkebbansa da wasu rigunansa guda uku manya-manya, ya zo ya zauna akan buzu da carbi, katon carbi, wai shi shehi ne ko waliyi ne. Haba malam, ka bari mutane su faɗa ma, sai ka bayyana. Duk 419 ne, ba ne ba ne. Kawai zai zama shi ba mu'amala da jama'a, ba zuwa jam'i, ba ma zuwa juma'a, wani ko jam'i ba ya zuwa, sai dai kai ka zo a shafa kanka a maka addu'a kuma ka ajiye kuɗi. Don Allah in yana da karama, kar ya karɓi kuɗin ka, ya maka addu'an kawai ka tafi, karamarsa ta kawo masa kuɗin. Ba kawai sai dai dinga baka ba. In dai akwai albarkan, kawai kana zuwa sai ɗebi kuɗin ya baka, ya ce ni ba na son kuɗin ka, fi sabila zan maka addu'a, ga wannan ka je ka ɗan jalabta kafin nan. Amma ina, to mutane kuma galibin su ba sa ganewa, ba a ganewa, sai a rudu da irin wannan abu. Wallahi in bawan Allah ne, gudun mutane zai dinga, ba zai yadda ma ka gane ba.
Yana ta iya ƙoƙarinsa, sai dai ku gane kuna faɗan, amma ba zai yadda da irin wannan 419 da ake yi ba.